Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau yau nan za mu yi maganganu akan wayannan shahararrun mutanen da kuke gani kamar haka. Ta wani gefe, idan na ce muku shahararrun mawaƙa, ban yi ƙarya ba. Idan kuwa na ce muku jarumi da kuma mawaƙi, nan ma dai ban yi ƙarya ba. Kowa ya riga ya san ɗaukaka da kuma shahara irin ta babban mawaƙi Nura M Inuwa. Kuma kowa ya riga ya san ɗaukaka da shahara irin ta babban jarumi ko babban mawaƙi, wato Adam A Zango. Inda wasu da yawa suna ta maganganu akan wasu abubuwa da suke shawo kai, ko mu ce da suka shawo kan abubuwan yanzu. Idan ba ku manta ba, a ce a kwanakin da ake yi, ko mu ce a kwanakin baya, an yi zance kuma an yi cece kuce kan abubuwan da suke faruwa tsakanin Nura M Inuwa da kuma Adam A Zango. Inda wasu da yawa suke cewa wato an samu matsala tsakanin Nura M Inuwa da Adam A Zango. Musamman ma wajen la'akari da yanayin yanda Adam A Zango ya ɗan janye jikinsa da Nura M Inuwa, kuma haka zalika shi kansa Nura M Inuwa ya ɗan janye jikinsa wato da Adam A Zango. A wancan lokacin mutane da yawa sun yi maganganu da yawa, inda wasu da yawa sun tattofa albarkacin bakinsu da yawa. Haka zalika a yanzu ma mutane da yawa sun tattofa albarkacin bakinsu akan hakan. Hakan ne yasa muka yi dogon bincike kuma muka yi nazari, haka zalika muka yi binciken dukkanin abubuwan da ya kamata mu binciko domin mu bayyana muku ainihin abubuwan da yake faruwa. Idan ba ku manta ba, Nura M Inuwa wancan lokacin a taƙaice za mu iya cewa tamkar ba shi da aure, ma'ana za mu iya cewa tuzuru ne shi a lokacin bai aure ba. Nura M Inuwa, idan ba ku manta ba, a cikin shekara 1 zuwa shekara 3 Nura M Inuwa ya samu tagwaye har zuwa wato guda biyu, inda Nura M Inuwa ya samu ya ta farko, sannan haka zalika ya ƙara samun ta biyu. Wasu da sun yi mamaki wajen ganin haihuwar matar Nura M Inuwa da wuri, inda wasu da suke cewa tabbas Nura M Inuwa ya fi kala da gwarzon namiji, ba ɗan daudu aka san yadda mutane suke cewa ba. A wancan lokaci da baku manta ba, mutane da yawa suna cewa wato Adam A Zango yana yawan hawa waƙoƙin Nura M Inuwa, haka zalika yana yawan hotuna da Nura M Inuwa da kuma yawan mu'amala da abubuwa daban-daban daban. Sai dai a yanzu mun yi nazari wajen gano binciko abubuwan da ya kamata, inda wasu da yawa sun matsu su ji dalili da kuma abin da ya sa wato ba sa tare kamar da. Tabbas akwai dalili, kuma yanzu yanzu na za mu gaya muku wannan dalili. Sai dai kafin ne, na mutanen da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina kuma mutanen da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni domin suna so za su shiga masana'antar shirya fina-finai, ma'ana waɗanda suke so za su shiga, ko mu ce za su fara harkar fim, ɓangaren mata da ɓangaren maza. Ina kuma sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke harkar comedy ko kuma suke bidiyoyi na nishaɗi, ko kuma 'yan kasuwa ne suke bidiyoyi na kasuwanci. Ku sani cewa domin kasuwanci ku ya bunƙasa ko waƙoƙin ku su sanu, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin magance muku matsalar YouTube channel ɗinku da abin da yake damun shi. Idan kuma ba ku da YouTube channel, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni domin na buɗe muku sabon YouTube channel domin ku dinga ɗora shirye-shiryen ku, domin a san ku, a dinga neman ku. Domin YouTube channel yana ɗaya daga cikin abin da yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci. Haka zalika, ina kuma 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ko kanku wannan dama bata ƙyale ku ba. Za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje barin koma ainihin abin da ya aje ni, wato ɓangaren waɗannan jarumai da kuke gani, ko mu ce mawaƙi da kuma jarumi, wato Nura M Inuwa da kuma wato Adam A Zango, inda mutane da sun yi maganganu masu ma'ana, wasu kuma sun yi maganganun da bai dace ba game da wannan manya-manyan mawaƙa da kuke gani kamar haka. Maganganun namu suna da tabbas akwai kyakkyawar alaƙa kuma akwai ɓoyayyiyar alaƙa tsakanin Nura M Inuwa da kuma wato Adam A Zango, musamman ma akan abubuwan da suka faru. Haka ne yasa za mu bayyana muku komai a zahiri kamar yadda kuke gani, domin jin bayananmu yana da matuƙar muhimmanci. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza da kuma abubuwan da za su faru nan gaba.